Ciniki na 57. Ciniki da ta ƙunshi ɓataccen sharaɗi. Idan mutum ya sayar da abu amma sai ya haɗa shi da sharaɗin da yake saɓa wa abin da ciniki yake lizimtawa, to cinikin ya haramta. Kamar ya ce masa, zan sayar maka da wannan gida da sharaɗin ba za ka zauna a ciki ba, ko kuma ya ce, da sharaɗin kar ka sayar wa wani. Ciniki na 58. Dillancin hotunan 'yan mata. Addinin Musulunci ya haramta kallo zuwa ga matar da ba muharrama ba sai in akwai lalura, amma ya halatta ka kalli mace idan kana so ka aure ta, kamar yadda ya zo a cikin hadisi inda Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa, idan ɗayanku yana neman aure, to in ya samu damar kallon abin da zai kai shi zuwa ga aurenta, to ya aikata hakan. Abu Dawud ya rawaito. Malamai sun yi saɓani akan wuraren da ya kamata mutum ya kalla a jikin mace lokacin da ya je neman aure. Na ɗaya, akwai waɗanda suka ce zai kalli fuska da tafin hannu ne kawai. Na biyu, zai kalle ta a kayan da take sawa a cikin gida, ta fuskance shi ya kalle ta, sannan ta juya baya ya kalle ta. Wannan ra'ayin shi ne ya fi dacewa, saboda ta haka mutum zai san yanayin matar da zai aura. Bisa abin da ya gabata, za mu iya fahimtar cewa akan dalilin aure ya halatta, amma da sharuɗa. Ga wasu daga ciki. Na farko, ya zama hoton ya fito da asalin fuskar matar, bai kwarzanta ta ba ta yadda zai iya yaudarar namijin ko ya ruɗe shi. Na biyu, ya zama wacce za a ba wa hoton mai amana ce ta yadda ba za ta nuna wa wanda ba shi da nufin aure ba, saboda asali ya haramta a yi kallo zuwa ga matar da ba muharrama ba sai in akwai lalura, sai ga wanda yake nufin aurenta. Wannan yana nuna cewa bai halatta a sa irin wannan hoto na neman aure ba a Facebook ko jarida. Na uku, kada hoton ya ƙunshi fito da tsaraici. Ya wajaba a tsaya inda shari'a ta ba da umarni a kalla. Na huɗu, mace ce ya kamata ta yi dalilin aure, saboda in namiji ne zai iya fitinuwa da hoton da yake gani sai ɓarna ta auku. Don haka ita ma macen ya wajaba ta ji tsoron Allah a cikin aikinta. In dillancin aure ya saɓa wa waɗannan sharuɗa zai iya zama haramun.